ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أوقاتها وأجالها. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yan uwa musulmi, wasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mun ka taru a wannan majalisi mai ɗimbin albarka don mu biya game da wannan littafi mai suna Sayyid Ahmad, wanda muka ji cewa wancan sati da ta wuce sai kissa a gaigai kaɗaice game da Maulana Shehu Ibrahim Inyass, muka ji na rayuwarsa, cewa muka ji dukkanin karatunsa ya yi a gaban mahaifinsa. Muka ji yanayin fannonin da ya karanta, ya karanci adab, fiqhu da kuma sufanci da sauran fannoni da yawa a gurin mahaifinsa Abdullahi bin Muhammad Gwandu. Wanda bayan haka muka fara da farkon wannan littafi Sayyid Ahmadi, muka ji inda muka tsaya, to a yau za mu ci gaba da inda muka tsaya. Malam Maulana Shehu Ibrahim ya ci gaba da cewa, lamma arada Allah ta'ala khalqa Adam Abul Bashar, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala maɗaukakin sarki ya sa ya halicci khalqa Adam, ya halicci annabi Adam. Daga nan bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci, ya nemi halicci annabi Adam, wanda mun san cewa annabi Adam shine Abul Bashar, inda Malam Maulana yake cewa baban dukkan kowa da kowa, kowa na duniya annabi Adam ya kasance shi ne mahaifin shi. Domin har a ranar kabari idan mala'iku suka tambaye ka an ce mana abu ko za ka ce ba ne babana shine wani ba, annabi Adam za ka faɗa. To domin cewa annabi Adam shine albashar, shine baban dukkan kowa da kowa. Wani bihi Allah ya mutu idan ya halicce shi nan, kuma Allah wani bihi Allah ya ba annabi Adam za ta izzi, matuƙar buyaya da girma. Allah ya ba annabi Adam wannan matsayi. Alfahari da dukkanin kowane alfahari alfahari shi ya shayar da wannan alfahari alfahari. Khalaqahu, domin shi Allah subhanahu wa ta'ala ya ci annabi Adam biyadihi, da hannunsa, kansa ya halicci annabi Adam. Ta'ala Allah maɗaukin sarki ya halicci annabi Adam da hannunsa. Wa nafakha fi ruhi, sannan sai Allah ya hura a ruhinsa, numfashinsa. Wanda to muka sani cewa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai halicci annabi Adam a taƙaice ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala, mun ji cewa a baya lokacin da Allah ya yanayin yadda Allah ya halicci ƙasa, muka ji cewa asalin ma duniya ruwa ne. Da lokacin da Allah ya zama ta ƙasa, al'arshin Allah sai Allah ya mai shi sama. To da Allah ya nemi halicci annabi Adam, sai aiki mala'ika a cikin mala'ikunsa cewa ya je iyo wannan ƙasa, ya zo ya kawo mishi. Mala'ikan nan bayan ya tafi, ƙasa ta gan shi ta ce, ina neman tsari Allah ya tsare da kai. Akan ka zo yanzu za ka ije ni, za ka fi tausayi na ba. Sai ga cewa ta fake da Allah, sai wannan mala'ika. Allah ya aiko mala'ika Mika'ilu, mala'ika Mika'ilu ya zo, shi ma ɗin wannan ƙasa ta ce tana neman tsari Allah ya tsare ta da shi. Ta ce na faku da Allah. Shi kuma ga shi duk wanda ya faku da Allah ba iya sai ce, a tun da kin faku da Allah, kin faku da Allah, ba zai haram. Ba hanya, Allah ce, a kama ka dawo ne? Sai ce Allah Ubangiji da na zo ta faɗa cewa tana neman tsari Allah ka tsare, tana neman tsari da ni Allah ka tsare ta. Sai Allah aika mala'ika Azra'ilu. Allah aika mala'ika Azra'ilu, sai mala'ika Azra'ilu ya zo zuwa ƙasa, ya ce mata to Allah ya umarce ni ya yi ibe ki. Wani ita ma sai ta ce mishi, yanzu ba za ka yi tausayi na ba, za ka ije ni, ina neman tsari Allah ya tsare da kai. Sai ce, ni ma Ubangiji suke neman Na nemi tsari da shi ne. Ita ce a an na ga cewa na baka da shi ko to wannan umarni shi ne. Sai ta shiru. Ita kuma ta ba umarni ki wani Allah na umarce ni ta zo in je ki. Me da wani zai tausaye ta ba zai ce a'a ai ta bata da Allah. Ya karɓa irin kafar ƙasa da ƙasa baƙar ƙasa kowace iri ne mai tafiya ne zai shi bai yi tausayin ta ba. Bai gani tausayin ta tafi ya kawo mu Allah, Allah ce a kai ba ta ce maka komai ba ne. Ai lokacin da na je ta ce min cewa duk abin da ce ina ba ta amsa. Ta ce ta nemi tsari da kai, na ce na nemi tsari da kai. Ko na kawo mata hujja cewa ai ni kai ko umarce ni. Sai shi daga nan sai na iba ba tsaya sassauta mata ba. A nan ne fa Allah ya faɗa ma ya faɗa ya furta da cewa mala'ika Azra'ilu shi ne ɗaukar rayukan ɗan adam da dukkanin talikai ta yadda Allah ga cewa ba zai wannan tausayin ba. Isa shi kowane ɗan adam ne, sarki ne, gwamna ne, duk mulkin mutum, duk ƙarfinka, ko kai fari ne ko baƙi, mala'ika Azra'ilu zai ji tsoron cire maka rai tun ya damƙo baƙar, ya damƙo jan, ya damƙo baƙin tas duka, kuma ba abin da zai ji tsoro. Yanzu Allah ya ɗauki shi zai dinga karɓar rayukan bayan Allah. Wanda bayan haka, dan Allah ya ruwa annabi Adam rai wa da zalikan nur nan ne bayan Allah ya ci annabi Adam, sai Allah sanya hasken manzon Allah mun ga cewa ya duru yana mai zuwa yana wainawa, sai Allah ya sanya wannan haske a jikin annabi Adam. Da nan bayan Allah ya sanya wannan haske a jikin annabi Adam, hasken annabi bu Allah ke sa wani hasken fi sirri ya mato a cikin tsatson shi a ran shi kenan. Allah ya sanya wannan hasken. Fa amara mala'ikati, ai daga nan sai Allah ya umarci mala'iku da sujudi lahu da sujjada su sujjada ga annabi Adam. To da wannan ne wasu malaman suka ce ai dalilin ma da yasa Allah ya ce ma mala'iku su ma annabi Adam sujjada ai saboda na hasken ne. Kamar yadda muka ga anan, ai lokacin da Allah ya ce annabi Adam ba a lokacin da suke sujjada ba, sai da Allah ya tabbatar da ya sa wannan hasken a jikin annabi Adam a tsatson sai suko sun yi sujjada. Kuma su ne saboda wannan hasken ne kenan. Sannan bayan Allah ya umarci mala'iku cewa su sujjada ga annabi Adam lahu. To, daga nan suka sujjada zuwa ga Allah, suka yi sujjada zuwa ga annabi Adam. Daga nan annabi Adam ba Allah ya saukar da shi a lokaci ɗaya bane zuwa ƙasa, Allah ya halicce ta. Ai wa askanahu, Allah ya zo da annabi Adam fil jannati a cikin aljanna, yana mai ni'ima, yana cikin ni'imta shi da matarsa Hawwa'u. Bayan to fakanat ta kasance a mala'ika saboda suna da yawa ne sai wani ce fakanat wanda mala'ikun nan sun kasance yake suna tsayawa kalfa Adam sufufan sufufan saboda hasken da ke bayan annabi Adam sai ga mala'iku suna tsayawa suna rukuwa safu safu ko suna ganin wannan haske na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ke bayan annabi Adam saboda daɗin da suke ji idan suna kallon wannan hasken. Yanzu wannan suna ganin ina nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ai dan kawai suna ganin hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Faɗan Adam da ranar ga annabi Adam ya ce ya rabbi, tunda shi ma san da suke gani ba, shi dai yana ganin mutane suna tsayawa kullum a bayan shi a cikin kusurku, bai san me suke gani ba. Sannan faƙala Adam, ya Adam ya tambayi Allah cewa ya rabbi, ya Ubangiji, ma li ha'ula'i wannan faru da wa'annan mutanen ne ita wa yanka suna kalfi sufufan sufufan da suke tsawa a bayan aiki safu safu, da ya faru da su ne? Daga nan sai Allah subhanahu wa ta'ala faƙala Allah ta'ala, sai Allah subhanahu wa ta'ala ce mishi
A dan Allah ya haƙuri. Ɗalib ku ƙara ji kan abin da yake faɗa, shi ake ciran tambayoyin da za a muku. Ku ƙara saurara kan abin da yake faɗa, da shi a shi za a ciro tambayoyin, ba wani guri za a je ba masa.
Sannan malam ce bayan haka da nan bayan Allah mana annabi Adam ya tambayi Allah subhanahu wa ta'ala, sannan faƙala Allah ta'ala, sai Allah ce mishi Alban ya zo ga Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ai suna tsawa ne don su ga hasken manzona annabi na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi wa wuta da hu wanda ya kasance na da shi ne fahimta hasken nan da ke wanka da shi ne ya halice shi. Kowa to shi wannan manzo annabi na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kafin nabiyina shi ne tumakan annabawa wa mutane dukkan kowane manzanni salawatullahi alaihim ya da ayyuka ta mata alaikum sa dukkan wannan annabawa da manzanni. Abu ina baki da ƙala Adam tunda mun tambaya gani to ya tambaya ne Allah da suke gani da Allah ta ai suna tsayawa ne don su ga cewa hasken shugaba na annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda yana ya shi su tsarkake na to tunda shi ba gani to sai kai aka tun da tabbatar ne suke gani. To ba haka yanzu ya ƙara tambayar Allah subhanahu wa ta'ala cewa ya rabu ya Ubangiji idan hal hada nuru fi muqaddami hatta tastaqbila min malaikati. To amma Ubangiji yanzu tun da ba suke jiya min to Allah ka sanya hasken nan a goshina sai da su daina biya ba su dinga fuskantar ina ganin su, in ji annabi Adam. Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala sai Allah zalika nuru fi jahati sai Allah kuwa ya yi haka ya yarda da abin da annabi Adam ya ce ya sanya hasken nan a goshinsa sai mala'iku suka zama suna fuskantar annabi ta gaba yanzu ba sa zuwa mishi ba. Yayin wata wa duk da a gaban ne baka ya ce mala'ikatu mala'iku da suka kasance duka su suna tsayawa ƙaunati Adam a zangon ƙaunar annabi Adam suna fuskantar shi kace wanda ake cewa ƙiblatin gabas haka kuma suke fuskantar shi. Sai fufan su fufan yana suke a baya shi ma suka tsaya safu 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 safu. Wata na'imuna binazari ila nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wanda wannan mala'iku na Allah subhanahu wa ta'ala suna masu ni'imta, suna jin daɗi, suna jin ni'ima idan suna kallon wani hasken Allah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wanda wani haske wani shuku yana wani haske yana mai shiny irin a ce yana haske dai wani haske ne da Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen annabi Adam ka shamsi wani kamari kai ka ce wata ce wanda mun san cewa ita wata dukkan wata sai ka tana haske ko tafiya kake sai ka dinga ganin wannan hasken ba tare da fitilla ba. Haske ne na wata kamar ka ce wata ce na kamar ta kai wata ka shamsi kuma kamar rana wannan musan dama shi rana ya fi wata ƙarshen haske duk hasken wata idan rana ta yi fita sai an ga kan ba a ganin wannan wata haka dai kamar rana ne da wata gushin annabi Adam wannan hasken da Allah ke shane kenan tun da ya gani shi da yana da ya ce ma Allah ya dawo da shi a gaban shi a goshin shi. To shi ke san me suke gani ba ya suke ni'imta suke jin daɗi kullum sai fita ko wa kana Adam sai annabi Adam ya ce ya rabbi Ubangiji idan ki ina so an ya kuma ni so domin wannan haske idan ina da rabo wato rabon kenan in zama ina ganin shi ma ɗin da idona yana wannan rabon. Min halan nan ma da wannan haske kuma kafi a gabana a gaban zan dinga ganin shi a wani guje a hannuna ne ko ba wani guje a wajen da zan dinga ganin shi ma ɗin ko a ƙasa ne zan dinga gani a hannuna ne zan dinga gani a da inda Allah zan dinga ganin wannan hasken ne a zuwa ina da rabo. Wani kalar ya cikin hasken nan sai Allah ɗan ciro wanda cikin hasken. Sannan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan haske da Allah ya ciro shi ila asbihi sababa. A yasan annabi Adam suna sababa wannan ya san sunan sababa. Allah ya sanya na cikin wannan yatsa. Mun yi da hannun su alimna na dama na dama. Fakana Adam da wani annabi Adam ya kasance yusabbi yana tasbih da Allah Tasbihin Allah ta'ala, tasbihin nan da yake yana mai tasbihi ya izza ga Allah ta'ala, Allah ɗauki sarki shi annabi Adam. Zalikan nuru wani kwantawa ga wannan ya ƙara kenan. Wa kana Adam yusabbihu lillahi, annabi Adam yana tasbihi zuwa ga Allah. Kun ga ba shi kaɗai ba kenan, wannan ya ƙara mana cewa sai tasbihu lillahi ta'ala zalikan nuru. Kun ga shi yana tasbihi ga Allah, kuma ga shi hasken da ke hannunsa yana tasbihi ga Allah, yana tasbihi ga Allah. Kun ga abubuwa biyu nasa yana tasbihi ga shi, bakinsa yana tasbihi ga Allah, hannunsa na saurara da aka ce wannan hasken shi yana tasbihi ga Allah, yana tasbihi ga Allah. Allah sai ya lafiya a hannunsa saurara kuma hannun dama. Wanda ya haka muka cewa na ce na tasbihi ga Musa, ni annabi Adam yana tasbihi ga Allah. Ya bi a yatsan nan nashi. Sai da aka to saboda wannan ne duniya turkan asiri aka ambaci wannan yatsa da wannan hannu cewa almusabbahatu, aka ambaci wannan yatsa cewa ta kasance mai tasbihi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma cewa tana tasbihi ga Allah ya sa ma ya ga ana kiran ta da sabaha, kuma suke cewa sabaha duk ɗaya ne, domin an yi tasbihin ake cewa da ita tana tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala. Fa qala Adam, wala annabi Adam ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, hal baqiya fi zalika nur, fi hadha nur shay'un? Saboda ni'imar da yake bi sai tambaya cewa, ya Allah, wannan haske akwai wani ragowar haske da ya ragu da wannan hasken? Fa qala ta'ala, sai Allah ya ce, baqiya nur ashabi, hasken dukkanin sabbin ne ya ragu yanzu da wannan hasken. Daga nan annabi Adam, fa qala Adam, sai annabi Adam ya ce, ya rabbi, ya Ubangiji, aj'alhu, to Allah ya ka sanya wannan hasken fi baqiyati ashabi, a sauran yatsuna, tun da ya ga yana ni'imta a hannu ɗaya, yana so ne kai Allah ya sa a dukkan sauran hannun nasa. Sannan kuwa Allah subhanahu wa ta'ala sai da Allah ne ga Abubakar, ya sanya hasken Sayyidina Abubakar fi usba usba. Da Nuru Umar, hasken Sayyidina Umar fi bin sayi a bin sayi wani ya tsarki kan. Nuru Usman, hasken Sayyidina Usman ya kan sani wannan yatsa kan sani. Nuru Ali, hasken Sayyidina Ali fi ibhama. Wanda dama mun ji a baya cewa idan malam ya ga abin ajaib ya kan salati ga manzon Allah, kuma ya zaɓi salati fati da fararanta. To ga shi da abin ajaib malam suna salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم. وجعلنا Allah ka sanya mu jahi da albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min al-muttaqina, daga zaɓaɓɓu. Al-asyahu ɗaukakku. Wajen duk Allah ka sanya mu cikin ɗaukakunka da rundunanka, al-mansuruna masu taimakonsa. Wa suna Allah ka sanya mu ala Muhammad hadha nabi, a bisa ga soyayyar wannan annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-mukhtar zaɓaɓɓe. Wa ba'athna Allah ka tasar da mu. Wa sharna Allah ka tashe mu. Fi jama'ati ashabihi a cikin runduna jama'a ashabihi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ji malam, in ji cewa wannan addu'a. Fi a'la ayyuna, mu zama da cikin maɗaukakan ɗaukaka da cikin martaban nasa. Sun mallam ya zan ruhu, wala can da Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba, ya tafi yana soyuwa, yana cikin daga tsatso zuwa tsatso, daga nan tsatso, daga nan tsatso, daga nan tsatso, daga nan tsatso, kowanne tsatso ya kan ke zuwa. Wannan daga tsatso a ɗan batun ɗaukaku, wanda ba kowane tsatso yake shiga ba, sai tsatson da aka Cewa mai tsarki ne da hasken manzon Allah cewa idan ma mutanen bayan wannan annabi akwai mutane da suka wuce, to Allah duk yawansu ba zai sa annan nan na wannan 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 ba. Kuma suna da Allah su da ku tsarkakakke a cikin su. Wannan kila ayan annaba ne, to wanne ne duk tsarkaka? In Allah ya zaɓi wanda ya tsarkaka, sai ce hasken nan to ga wani za a fi hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kai kowa wani sai wanda tafi ne tsarkake Allah ke sa hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa gare shi. Wannan to bayan haka kuka cewa ɗan da su tsarkaku bin Adam tun daga annabi Adam ila Shifu zuwa ga annabi Shifu, ila Idris zuwa ga annabi Idris, ila Ibrahim zuwa ga Annabi Ibrahim, ila Khalil zuwa ga ɗan Allah, ila Isma'il zuwa ga ɗansa annabi Isma'il, ila Ibrahim zuwa ga ɗan mahaifa azzakiyar su tsarkaku. Dan ta khalafu ummu, wata mahaifiya ba ta da manzon Allah sai a cikin shi tun tunanin suna wani ce a ce ai wane da ya kwana ai mahaifiyar shi ta aikin na ta fi shi kuma ta fi manzon Allah. Duk wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mahaifiyar ko mahaifiya ko wanda abin da ya shafi manzon Allah ba wani aikin na zina da ya faru da shi kaɗin malam ce da ɗaya wannan ma ta raha wala ta raha sai ta da tuna Amina ya fito mata ba ma ya ta da jahiliya abin da yake girma mutanen jahilai dinga yin zina aikin wannan ita da bai zo mata ba wannan ayyuka ne Adam tun daga annabi Adam ila abi zuwa ga mahaifin wanda Allah Abdullahi Abdullah faɗa zuwa yana mai ɗaukaka yau annabi sallallahu alaihi wasallam Allah yana ɗaukaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bu'istu Allah ya koni ni khayar quruna dukkanin ƙarnin annaba da lokacin su da zamanin su da ni zamanin da na zo da lokacin da na zo na kasance na zo ne ta khayar quruna ta yan ƙarni Allah ya zaɓo ni na zo a wannan zamanin a wannan ƙarni. Bani Adam ya ku bani Adam ƙarnin wani ƙarni ƙarni bayan ƙarni lam yas ta ga shugabanni duk ƙarni bayan ƙarni ya ku bani Adam haƙiƙa ba ce na mutane biyu ba su rabu ba shugabata jama'a yin su ba illa kanat har sai ta kasance fi khairihima a cikin wasu alkhairin su da Allah subhanahu wa ta'ala kasance yake da hasken da Allah ya kai. Allah ba ya son hasken manzon Allah ya shaga inda ba ɗaukar ku ba sai ga kun ne Allah ya sa hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa yanzu su gama da malami ce kamar da Imam Busa yake cewa لم تزل فوت الماء والكون تغتاب لك الأمهات والآباء سوى يا رسول الله لم تزل في ماء والكون تكتب nika kai ba ka gushe ba a cikin kasancewar talikai tuktar lakal ummahat wal aba'u ana zaɓen maka iyaye mata kuma iyaye maza dukkan su mazan ne da matan duk ya Allah ba wa ta'ala ya zaɓen maka. Mama da fata ya nuna rasul illa basharata qauma bikal anbiya tuwa mama fatratun min rasul illa wata zamani bata wuce ba illa face basharata qauma bikal anbiya mutanen su suna wasu dukkan annabawan nan suna masu ma mutanen su bishara da zuwanka ya Rasulullah. Man fi sai ya ci cewa tunda wani abin a da malam da ya kara salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبقنا شغل الكبرى الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. صل على محمد يا الله.